أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau 30 ga watan 4, shekara ta 2021 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 18 ga watan Ramadana, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1442. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu a nan duniya, ya cece mu a lahira. ‘Yan uwa musulmi, tafsirin Ƙur'ani mai girma, watan Ramadana mai alfarma, muna nan dai a cikin suratu Ali Imrana, a suratul Nisa'i afwan. Aya ta 19, kamar yadda Malam Hassan, wato Malam Musa Hassan zai karanta mana menene Allah ya ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة.
Ya ce mana.
وعاشروهن بالمعروف، فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا، فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا.
Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa mana a cikin wannan sura ya ce, Ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Allah ya ce, La yahillu lakum, bai halatta gare ku, an tarisun nisa'a, ku gaji mata, karhan, bisa dole. Matan da aka mutu aka bar muku su bai kamata ku gaje su ba, kamar yadda ake a zamanin jahiliya, don mutum babansa yana da aure da mata masu yawa, to idan ya mutu kuma sai ƴaƴan su gaji matan. Allah ya ce ba a yin wannan. Sannan ko matan ku na aure, la yahillu lakum an tarisun nisaa karha, bai halatta ku gaje su bisa da ƙarfi. Idan kun san ba kwa son su, to maza ku yi ƙoƙari ku sallame su, ku sake su cikin addinin musulunci kamar yadda addinin musulunci ya tara. Kar ku riƙe su ku hana su tafiya, kuma ku tsananta musu, inji Allah subhanahu wata'ala, dan sanin cewa Allah ya kafa babin hulɗi a cikin Alƙur'ani. In an samu mace ita ce ta ƙi, to ya halatta ta baka kuɗinka don ta fita. To kar ku riƙe mata in kun san ba kwa son su, kuma ku ta gaza musu azaba don su biya ku kuɗin ku. Wannan ma kar ku. Allah ya ce in kun yi haka na sani, in ji Allah subhanahu wata'ala. Wala ta'dhuluhunna, kar ku ciccije matan ku riƙe su, ku hana su tafiya alhali ba kwa son su, wai li tazhabu bi ba'd ma ataytumuhunna, don ku ƙwace shashin abun da kuka ba su. Duk wanda yayi haka, wato ba Allah ba, ba matar ya saba wa, ya saba wa Allah ne, ɗan uwa musulmi. Don haka ba a riƙe mace in ka san ba ka santa, to kai ƙoƙari ka sake ta kamar yadda addinin musulunci ya tanada, tunda da ka santa kuma kuna kwanciya kuna komi, tunda ka ji ba ka santa, kar ka sa rai kuma zaka musguna mata har ta biya ka, ɗan uwa musulmi. Haka Allah ya hana mu. Allah ya ce illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina, sai dai in sun zo da alfasha mabayyaniya, sun zo da hanya da ta shafi zina ko abin da ya shafi wannan, inji Allah subhanahu wata'ala. Wa'annan mata, wa ashiruhunna, ku yi mu'amala da su a zamantakewan ku na aure bil ma'ruf, yadda shari'a wato ta tsara muku. Kai kar ka cuce ta, ita ma kar ta cuce ka, inji Allah. Fa in karihtumuhunna, idan kun ji ba kwa son wayannan mata har kuke musu haka, Allah ya ce fa asa an takrahu shay'an, kusa yake ku ki wani abu wanda wannan abun wa yaj'al Allahu fi khairan kaseera. Shi ko Allah gashi yana so ya sanya alheri mai yawa a cikin wannan zamantakewa naku. Allah yana so ya gyara al'amarin nan, ya baku wani ɗa wanda yake salihi, wanda zai amfane ku duniya da lahira. Idan kuka kwabar da wannan gari, ai kun ga zamantakewa bai yi ba, ɗan uwa musulmi. Sai ya ce,
وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج إحداهن قنطارا، وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا.
Ya ce mana.
أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin, idan kuna so ku canza mata a bigiren wata mata, ai wannan ba hana ku ba, to ba sai kun kullo waɗanda take hannunku ta bayan gida kuna musguna mata, kuna mata mugunta don wannan niyya ba. A'a, idan kun yi nufin ku canza mace a bigiran wata mace, wa ataytum idahunna qintaran, alhali kun ba wacce kuke aure da ita qintaran, dukiya mai yawa, ai maharan na sadaki, to fala ta'khudhu minhu shay'a. Tunda za ku canza ta ne, za ku sake ta ku kawo wata, to ku sake ta salon alun, inji Hausawa. Fala ta'khudhu minhu shay'a, kar ku ƙwace komi daga cikin abin da kuka bata na sadaki, komi da komi ku bar mata, ku sallame ta, ku ce to na sake ki. Ata'khudunahu, ku ƙwace abin da kuka bata na sadaki don za ku canza wata mata, buhutanan, don kiren ƙarya, ku ci haramun, wa ithman, da laifi, mubinan, na bayyanan laifi na zalunci. Ashe kenan idan zaka canza mace a bigirin wata mace, to ba a so ka musguna wa ta gida ɗin, ka sake ta kamar yadda shari'a ya umurta, ka sake ta, ka kyautata mata kamar yadda Allah ya ce a kyautata, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce
وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض وأخذن منكم ميثاقا غليظا.
Wa kaifa, ta ƙaƙama, ala babin ta'ajjubi kenan, ta ƙaƙama, ta'khudunahu, za ku karɓa ce abin da kuka bata don za ku canza wata a bigirenta, wa qad awda ba'dukum ila ba'din, gashi shashin ku, ai jama'atun, kun taru da shashi, kun kwanta a gu ɗaya. Shine Allah ya ce qad awda ba'dukum ila ba'din, shashin ku ya auka ma shashi, kun haɗu, kun tattara, kun kwanta a mayafi ɗaya, kun yi jima'i da juna da su. Wa akhadna minkum, gashi sun rinka muku misaqan, alƙawari, galizan, mai kauri. Matan da duk ka zo kai tsirara gabanta da kuka kwanta mayafi ɗaya, ta ganka ka ganta, ai malam sai ta riƙe maka asirinka. In ma duk abin da kake da shi ta gani, in kazaza kake da shi, kai duk irin halittar da Allah maka ta gama garinka. To irin wannan alƙawari da suka riƙa muku kuma za ku musguna musu, ku ce za ku ƙwace, ku walakanta ta. Allah ke magana. Wa kaifa taqaqama ta'khudunahu, za ku ƙwace abin da ka bata. Wa qad ahba ba'dukum ila ba'din, gashi hakika shashi sun taro da shashi sun kwanta ku ɗaya. Wa akhadna minkum mithaqan ghaliza, gashi matan sun riƙa muku alƙawari mai kauri. Allah, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Ashe kaga ɓacewan bai kamata ba, sai allura ta tono garma, dan uwa musulmi. Sai ya ce
ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف.
Ya ce mana
إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا.
Alqur'ani kenan, ɗan uwa musulmi, ya bambanta mu da dabbobi, ya bambanta mu da mutanen jahiliya, ɗan uwa musulmi. Alqur'ani kenan ya ce wala tankihu, kar ku auri, manaka aba'ukum, abunda duk ubanninku suka aura, matan da ubanninku suka aura, tun daga mahaifiyarku har zuwa matan da ya auro a janabai waɗanda ba sa dangi. Ɗan uwa musulmi, Allah ya haramta muku ku aure su ya ku ɗaya, min nisa, minan nisa'i, na mata, illa ma qad salafa, illa ma qad ma ba sai abin da ya wuce na da. Da kan a zamanin jahiliya an yi wannan abu, ɗan uwa musulmi. Allah ya ce innahu, lalle yadda sha'ani yake, in ba ku sani ba ku sani, a ce mutum ya je ya aure matar mahaifinsa, kana ya kasance fahishatan, ai ma'asiyatan azima, babban laifi ne, zunubi, dan uwa musulmi, wa maqata, kuma abu yi wa fushi ne. Allah zai fushi da wannan abun, ya rantse sai ya azabtar da wanda yayi wannan abu, inji Allah subhanahu wataala. Kai a taƙaice dai, wa sa'a sabila, hanya ta yi muni a ce mutum ya auri matan babansa, dan uwa musulmi. Sai ya ce
حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم، وربائبكم اللاتي في حجوركم من النساء، من نسائكم، وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن، فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم، فلا جناح عليكم وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف.
Na'am. Ya ce mana.
إن الله كان غفورا رحيما.
‘Yan uwa musulmi, Qur'ani ya zo yana bambanta mu da dabbobi, ya ce, Hurrimat alaikum ummahatukum, an haranta muku uwayenku da suka tsuguna suka haife ku haramun ne gare ku ya ku ɗaɗa. Wa banatukum, ku kuma iyaye an haramta muku ƴaƴanku mata, mutum ba zai auri ƴarsa ta mace ba, ɗan uwa musulmi. Wa akhawatukum, da ɗan uwanku ƙannenku ko yayunku mata, haramun ku aure su inji Allah. Wa ammatukum, da gwaggwannenku, yayun uba ko ƙannen uba mata, haramun ka aure su kai ɗan. Wa khalatukum, da ƙannin uwa ko yayun uwa mata, haramun ku aure su, innoninku ne. Wa banatul akhi, Allah ya haramta ku auri ƴaƴan ɗan uwa, kana da wa ko ƙani, wato li ammi ne ko li abbi ne ko shaqiqi ne, yana da ƴaƴa, yayunku ne ko ƙanninku, in suna da ƴaƴa irin wannan haramun ku auri ƴaƴansu, ai ƴaƴanku ne kuma. Wa banatul ukhti, haka nan ƴaƴan ƴar uwarku mace, wato ya ko mace ɗaya ko kanwa tana da ƴaƴa, haramun ku auri ƴaƴanta, su ma ƴaƴanku ne. Wa ummahatukum, haramun ne ku auri wato wasu uwayenku kuma, don an ce hurrimat alaikum ummahatukum, uwayen da suka tsuguna suka haife ku da cikin su. To yanzu kuma wa ummahatukum, haramun ne ku auri waɗannan uwayen naku. Waɗanne uwaye? Allah ya ce allati arba'anakum, wanda suka shayar da ku nono. Duk matan da ta zo ta shayar da kai nono ta zama uwar shayarwa, haramun ka aure ta, inda daga kai sai ita ne a duniya, ba za ta yi aure ba, kai ma ba za ka yi aure ba, ɗan uwa musulmi. Wa akhawatukum, sannan ɗan uwanku nan wanda kuma wannan matar ta haife su, su zama ɗan uwanku, su ma haramun ne ku aure su, ba ɗan uwan da aka haife ku uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya ba, a'a, minar raba'ati, ɗan uwanku na shayarwa. Matar da ta shayar da kai nono, idan tana da ƴaƴa mata, haramun ka aure su, sun zama ɗan uwanka na shayarwa, haramtawa ko halartawa sai dai Allah. Wa ummahatu nisaikum, hanna Allah ya haranta muku ku auri wato uwayen matanku, wato sarkanku kenan. Duk matan da ka auri ƴarta, to haramun ka aure ta, ta zama sarkarka, inji Allah subhanahu wata'ala. Wa raba'ibukum, da agololinku. Wa'anne agololi? Allah ya ce allati fi hujurikum, wa'anda suke cikin ɗakunanku, min nisa'ikum, na matan naku da kuka auro, allati da khattum bihinna, wanda kuka yi dukuli da su. Idan kuka auro mata, matan suna da ƴaƴa ɗan mata ko balaware, kuka riga kuka kwanta da uwar da kuka auro ta, to ƴaƴanta sun zama haramun gare ku, ɗan uwa musulmi, sun zama ƴaƴanku na agola, haramun ne tunda kun taki uwa, ko haramun a aure wannan ƴaƴan nasu, ɗan uwa musulmi. Fa in lam takunu dakhaltum bihinna, amma idan ba ku kasance kun yi dukuli, kun sadu, kun yi jima'i bihinna da su uwayen da kuka auro ba, fala dunaha alaikum, babu laifi a gare ku ku saki wannan mata da kuka aura tunda ba ku take ta ba, wato babu laifi a gare ku ku auri ƴaƴanta kuma. Sai a fasa wancan aure tunda ba sadu da uwar ba, to sai a dawo magana kan auren ƴaƴan. Kai ka san hikimar da zaka shirya kuma wannan wato dabara ta rage ga mai shiga rijiya. Wa halailu abnaikum, ya ku dottawa, haramun ne, haramun ne, wa halailu da halaliyar abnaikum, ƴaƴanku. Kun haifi ƴaƴanku wato maza kuma sun yi aure, to matansu haramun ne gare ku, sun zama sarkanku ya ku dattawa. Ƴaƴan da ake faɗa, alladina min aslabikum, waɗanda kuka haifa da tsatsanku, ku kuka auro uwar, kuka kwanta da ita, aka haifi waɗannan ƴaƴa, to in sun auro mata, ku iyayensu maza haramun, ƴaƴan matansu sun zama sarkan ku, ƴan uwa musulmi. Kenan ƴaƴa na tsatso kawai ake faɗa, banda ƴaƴan dangi. Abinda Allah ya haramta shine haramu.
Abinda Allah bai haramta ba, ba wanda isa ya haramta shi. Allah ya yi fassara ya ce allazina min aslabikum, ƴaƴan naku da kuka haifa da tsatsonku su ake faɗa. Kuma haramun ne wa an tajma'u bainal ukhtaini, ku haɗa tsakanin ƴan uwa biyu, mace ce yarinya ka auro ta tana budurwa, sannan kuma ƙanwata ta isa aure kuma ka sake auro ta ka haɗa su ga ɗaki ga ɗaki su yi kishi. Allah ce an hana ku wannan. Wannan haramun ne, tajma'u aka hana. Amma don mutuwa in ka auro ya ta mutu, to kanwar kuma a ɗauko a baka, wannan ma an saba gani ana yi. ‘Yan uwa musulmi, ba ma mutuwa ba, ko fita ta yi ta ki zama da kai, in uban ya shawa sai ka to ga kanwar ta share maka hawaye, in kun sasanta kun yadda babu laifi a kawo ta, matuƙar yar bata cikin gidanka baka haɗa su ba. Don haka ta jama'u ake gudu, shine aka hana inji Allah subhanahu wataala. Allah ya ce illa ma qad salafa, sai dai abin da ya wuce da can a cikin jahiliya an yi ta irin wannan. Wato idan aka samu ɗan uwa ga ɗaki uwa ɗaya uba ɗaya, ga ɗaki ɗan uba, to da sai a je su waɗannan wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya za su iya auro ƴaƴan waɗancan ɗakin kishiyar mamansu wanda suke ɗan uba. Wato an yi irin wannan shakube kafin addinin musulunci ya zo. To don haka musulunci da ya zo ya hana gaba ɗaya, ɗan uwa musulmi, ɗan uwarka ta inda duk kuka sadu da ita, in dai uwa ta haɗa ko uba ya haɗa ko uwa da uba ya haɗa, ɗan uwa musulmi, to shikenan magana ta ƙare, ba za a haɗu ba ko ba za a haɗa su ko ɗaya ka auro ya kuma ka auro ƙanwa ka haɗa su kishi ba, illa ma qad salafa. Inna Allah, lalle Allah kana ya kasance gafuran, mai gafara ne ga wanda yayi wannan abu bai sani ba, rahima mai jinƙayi ga wanda ya tuban ma Allah. Sai ya ce
والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم.
Ya ce mana
كتاب الله عليكم وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محصنين غير مسافحين. فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة.
Na'am.
ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة. إن الله كان عليما حكيما.
To kun ji dai ana ta haramta matan da ya haramta a aure su, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Yace wal muhsanatu, haka nan matan aure waɗanda suke da mazaje, minan nisa'i daga mata, su ma haramun a aure su. Mace in tana gidan mijinta tana da aure, haramun a aure ta. Illa ma malakat aymanukum, idan kaga kun haɗu da mace wanda take da aure, aure bai mutu ko ba ai saki ba, kuma har aka zo aka ce ta halarta maka, illa ma malakat aymanukum, sai dai abin da hannunku ya mallaka na bayi. An tafi yaƙi tsakanin musulmi da kafirai, Allah ya ba musulmai nasara akan kafirai, suka kama su, aka ɗaure na ɗaurewa, aka ɗebo ganima, aka ɗebo ƴaƴa maza da mata da matansu da bayinsu, duka aka kamo su a matsayin bayi. To ta wannan hanyar matan tana halatta gare ku, ko da tana da aure ba maganar cewa na sake ki. Kun riga kun mallake su mallaka irin yadda addinin musulunci ya tanada a maza, domin ya ce wa an wannan yana ce mana wato duk abin da kuka farauto halal ne a cikin suratu, cikin wata sura ta amfani dan uwa musulmi, wato Allah ya halatta muku, wato ku mallaki wannan halal ne in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Fa kulu min maganin ko halalan tayyiba, haka Allah ya ce a cikin amfani. Fa kulu, ku ci, min maganin tun abunda kuka farauto kuka samu ganiman sa a hannun ara. Allah mai halatta ce halalan tayyiban, a matsayin halal kuma tsarkakeke, bai da kura, bai da laifi in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ashe Allah subhanahu wa ta'ala ya ce illa ma malakat aymanukum. Maluma suka ce to in an kamo matan arna a irin wannan yanayi, to za a bar su wata ɗaya su istibra'i, in ji maluma, amma kar ka tambaye ni aya. Sai a barta ta istibra'i na wata ɗaya, ta yi haila, ta nuna, a nuna cewa ba ta da ciki, ba ta da wani ɗa da ta zo da shi, saboda ƴaƴan da za a haifa duka yanzu bayi ne wanda za a haifa da ita. Ɗan uwa musulmi, an kwanta da sadaka. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce illa ma malakat aymanukum. Yace kitaballahi alaikum, Ai wannan hukunci hukunci ne da Allah ya sa su a cikin littafin Allah, kuma littafin Allah yake wato bayani a kanku, yuhallilu wa yuharrimu, yana haramta muku, yana halatta muku, inji Allah subhanahu wataala. Wayannan su ne matan da aka haramta a aure su. Wa uhilla lakum, an halatta muku, in mun zo karatun da in mun dawo tsangaya fa, wa ahalla lakum ko Allah ya halatta muku, fa'ili shine Allah mahzuf, wato Allah ya halatta muku ma wara azalikum, abun da yake koma bayan abun da ba ambata a cikin wannan ayoyi ba. Duk abun da ke koma bayan wannan Allah ya ce wa ahalla ko wa uhilla lakum, an halatta muku je ku aura. An tautaku bi amwalikum, kuma ku je ku nemo auren nasu bi amwalikum da dukiyanku. Neman aure sai da kuɗi. Samari, neman aure sai da kuɗi. In baka da kuɗi kaje neman aure walakanci zaka gani. An tabtabu, ku je ku nemo auren bi amwalikum da dukiyanku, don akwai maganan toshi in bashi tashin hankali ne ga mai neman aure. Akwai maganan kyautata wa iyaye in babu shi akwai tashin hankali. Sannan a zo maganan sadaki, duk da sai da kuɗi ake yi. Kuma idan za ku nemo auren wayannan mata da Allah hala muku, halin ku da ake so muhsinina, halun ne mansubun bil ya'i li annahu jam'un mudhakkarun salimun wa nunu zidat iwadan an tanwin fil ism al mufradi. Wato Allah ya ce muhsinina, halin ku in za ku je neman auren nan, muhsinina, kuna masu zuwa neman aure, ghaira musafihina, ai min ghairi zalina, ba kuna zuwa neman zina da su ba. Wato addinin musulunci ya hana matan da duk zaka aura to ka je neman aure, babu maganan wasa, don bai halarta kuma kai zaka nemi, ko da ma ba auren ta zaka yi ba, bai halarta ka nemi zina da ita ba. To balle kai da ka je neman aure kuma ka nemi zina da ita. Idan kuma kai zina da ita kuma zaka aure ta, kuma in ka zo ka aure ta ma dai malam, da kai da ita waye mutumin kirki? Da kai da ita waye za a ce mutumin banza? Da kai da ita kuma waye zai yarda da dan uwansa ya gane ce kai wannan fa mutumin kirki ne a irin wannan haɗuwa da kuka yi? To Allah sai ya kore mu, ya ce musulmi kuna ba su neman aure gaira musafihina, ba kuna nuna musu zina za ku yi da su ba. Irin wa'annan fa mastamta'atun bihi min hunna, duk abin da kuka nemi jin daɗi da shi daga wajen su, to fa'atu hunna, ku ba su ujura hunna, ai maharahunna, wato sadakin su, faridatan, yadda Allah ya yanka musu wannan farilla din, sai an ba da sadaki. Idan ma auren tawhidi ne, ka je ka ji daɗi da ita, tunda an ambata sadaki, an yadda halal ne ka kwanta da ita, amma ko bayan ka kwanta da ita, fa'atu hunna, ku ba su ujura hunna, sadakin su, faridatan, kamar yadda Allah ya yanka musu farilla. Wala dunaha alaikum, babu laifi a gare ku, fi ma tarabaitum bihi, cikin abin da kuka yarjejeniya da shi tsakanin kai mai aure da wacce zaka aura, min ba'dal faridati, min ba'dal sadaqati, bayan sadaki. Bayan an yanka sadaki an ce 100,000, sai kuka yarjejeniya ko a rage sadaki ko kuma a ƙara, ka ƙara ka ce zan ƙara miki wani abu, to duka wannan halal ne in ji Allah. Ko kuma a'a, ta ɓangaren ta ne ka ce sadakin nan ka rage ko da 20,000 ma, to ire-iren wannan Allah ya ce ya yarda in an yi wannan yarjejeniya na a ƙara mata wani abu bayan sadaki, ko kuma za a yi rage a cikin sadakin, Allah ya yarda in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah, lallai Allah ana ya kasance alima, masani ne bi ahwalikum, da halayenku da kuke gudanarwa tsakanin auratayyanku da zaman aure. Allah ya ce hakiman, gwani ga tsara dokoki. Ku ji dokokin da Allah ya tsara mana yanzu. Ya ce,
ومن لم يستطع منكم طولا أن ينكح المحصنات المؤمنات فمما ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات.
Ya ce mana,
والله أعلم بإيمانكم، بعضكم من بعض، فانكحوهن بإذن أهلهن وآتوهن أجورهن بالمعروف، محصنات غير مسافحات ولا متخذات أخدان.
Ya ce gaban.
فإذا أحصن فإن أتين بفاحشة فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب.
Ya ce mana,
ذلك لمن خشي العنة منكم، وأن تصبروا خير لكم، والله غفور رحيم.
Allah ya ce wa man lam yastati minkum qawlan, wanda ba shi da ikon qawlan ai mala, wanda bai da ikon dukiya daga cikin ku, ba shi da shi yanda zai samu an yankiyar musanati ai al-ahrari, yanda zai ya auro ya musanati a nan ba katangaggiya ba, ya wacce take haifaffiya, ba a wajen yaƙi aka kamo ta ba, ba kuma a wajen kasuwa aka sayo ta daure a sarƙa baiwa ba. Almu'minati waɗanda suke mu'minai, wanda bai da iko ya auro abunan ya wanda take mai daraja mumina, Allah ya ce to fa mimma malakat aymanukum, ya rage buri ya auro daga abin da hannunku ya mallaka, min fatayatikumul mu'mina, na daga bayin waɗanda suke mu'minai mutanen kirki. Wato in baka da dukiyar da zaka auro ya mai asali, to shikenan ka rage buri ka auro daga cikin bayi waɗanda aka mallako su a wajen yaƙi ko aka je kasuwa aka sayo su, min fatayatikumul mu'minat, na daga bayin waɗanda suke mu'mine su ma mutanen kirki. Wallahu, abunda yasa Allah ya ce ku je ku in baku da dukiyar da za ku auro ya mai daraja mai tsada, ku rage buri ku auro bayi a wajen masu shi. Wallahu Allah a'lamu, shine mafi sani bi imanikum da imaninku. Wani zai iya haƙuri har ya samu kuɗin da zai auri wato ɗa mai daraja, wani ba zai iya haƙuri da al'amarin mata ba. To maimakon ya je ya faɗa zina ko ya je ya saba wa Allah, to maza ya je ya auro baiwa mara daraja wanda aka sayo a kasuwa ko wanda aka kamo ta a wajen yaƙi a ɗaure a sarƙa. Malam, ku jirhin daraja ya kare. To da ka yi zina gara ka je ka auro su, in ji Allah ya kai kwatanta mana abin da za mu rayu. Ba'adukum min ba'adin, shashin ku da shashi, fankihuhunna, su ma bayin ku aure su bi izini ahlihinna, da izinin masu shi. Bayin ma ba wai a baya ba ne. Idan zaka auri baiwa sai ka je ka tambayi wanda ya mallake ta, ya yadda maka, sannan kuma sai ta zo ta yi idda, ka zo ka aure ta. Kai in zaka auro ta sai ta yi idda, yan uwa musulmi. Sannan idan kun je kun nemi izinin masu shi kun auro su, wa atuhunna ujurahunna, kuma ku ba su sadakin su bil ma'ruf, yadda shari'a ta tanada su ma bayin. Kuma in za ku aura musanatin, bayin mutanen ƙwarai nagartattu, bayin Allah mata wanda suka kame ba mazinata ba, za ku auro gaira musafihatin, ba mazinata ba, wala mutakhidati akhdan, ba masu riƙon abokin rana ba, ga ta da kamala, ga ta da komi, amma tana da wanda take zina da shi a koyi a cikin sirri, wanda Hausawa suke kiransa daduro. Idan ka gane mai irin wannan ce, nan ma kar ka aure ta, inji Allah, wannan baiwa. To bayin nan kun je kun nemi izinin masu shi, sun aurar muku, kun biya sadaki, yanzu suna gidanku da aure. Fa idza usinna, idan suka katangu, aka daura aure, katanga ta tabbata. Duk matan da ta yi aure to ta katangu, wato haramun a zo, su ne aka kira su wal musanatu, matan aure, ba hali a nemi aurenta. To fa idan suka katangu da irin wannan katanga, suna gidan auren su su bayin, fa in ataina bi fahishatin, idan suka zo da zina kuma, gashi suna gidan matan aure mazan su, amma kuma sun yi zina an kama su, wato da shaidu sun cika. To fa alaihin, abun da yake kansu su waɗannan bayi da suka yi zina bayan sun yi aure, nisfu, rabin ma alal musanati ma alal ahrari, za a musu rabin abun da za a yi wa ƴaƴa. Musanati nan ƴaƴa, abun da za a mace idan ta yi zina tana ƴa aka mata bulala 100, to idan baiwa ta yi ƙaure ta yi zina, to sai a mata bulala nawa kenan? Bulala 50. Hukuncin Allah ya kare. Daga nan duk wani hukunci da aka zo aka lafa da wannan hukuncin zai karye, ba zai samu wuri shiga ba, ɗan uwa musulmi. Ba kamar yadda maluma suka faɗa ba cewa in saurayi bai taɓa aure ba yayin zina, za a kashe shi, a jefe shi da duwatsu. Haka nan budurwa in ba ta taɓa aure ba, idan ta yi zina za a jefe ta ta mutu har lahira. To sai Allah ya ce to idan baiwa bayi suka katangu suna da auren, fa in ataina bi fahishatin, suka zo da zinan bayan sun katangu su sun yi aure, to za a musu rabin abun da aka yi wa ƴaƴa. To idan ƴa ba ta taɓa aure ba ta yi zina aka jefe ta da duwatsu har lahira, to yanzu dai ga baiwa Allah ya ce a mata rabi, duk wanda ya kashe ta bai ɗauki hukuncin Allah ba, fa nisfu ma alal musana, rabi inji Allah, rabin abun da za a yi wa ƴaƴan nan. To an ji yanzu bai ƴa ta yi zina tana da aure, an ce an jefe ta. Ɗan uwa musulmi, to ga baiwa ta yi aure ta yi zina, Allah ya ce a mata rabin na ɗar, yaya za a yi a samu rabin kisa? Ya za a samu rabin kisa? Rabi dai Allah ya ce. Don haka ashe kenan hukuncin rajamu ba hukuncin addinin musulunci ba ne. Addinin musulunci a rayuwarsa gaba ɗaya mutum ɗaya yake yanke wa hukuncin kisa, shine annan nafsa bin nafs. Ran da duk ta kashe wata rai to a kashe ta, wannan Allah ya yanke wata. Tun daga nan Allah bai sake kashe kowa ba.
Mazinaci, azzaniyatu wazani fajridu kulla wahidin minhuma mi'ata jaldati. Mazinaciya ko mazinaci, duk wanda aka kama shaidu suka tabbata, to a musu bulala 100 100. Baiwa kuma fanis kuma alal musanati, a musu rabin abin da aka yi wa ɗaya, shine bulala 50 ake samun rabi, ba a samun rabin kisa. Don haka suwa malamai da suka duba, ka je ka duba fiqh sunna da sauransu, da suka duba suka ce wa haqiqatul amri arrajamu lam yatajazza, suka ce haƙiƙanin gaskiya shi rajamun nan a kashe ayi wa mutum rabin rabaru rabin mutuwa, ba a samun rabin sa. Littattafai sun rubuta su ma malamai ɗan uwa musulmi. To tunda ba a samu kuwa, to hukunci ya tashi, mazinaci namiji da mazinaciya ta mace kowane irin nau'i bulala 100 Allah ya ce. Baiwa kowace irin nau'i idan ta yi, Allah ya ce a mata bulala 50, shine rabi. Hukunci ya ƙare ɗan uwa musulmi. Bayan shi babu wani hukunci kuma. Akan kawo abin nan, a hadisai sun kawo abubuwa da dama, kamar a dukkan manyan littattafan nan akan ce a shaiku wai akwai ayar rajamu wanda aka goge ta a cikin Alƙur'ani, tana nan a cikin Suratul Ahzabi. Wai aya ash-shaykhu wa shaykhatu idza zana ya farjumuhuma albattata jaza'an bima kasaba nakalan min Allah wallahu azizun hakim. Kaji aya, ka je ka duba Bukhari, ka je ka duba Muslim, ka duk littattafin nan na baka, ka je ka duba zaka samu wannan aya. Sannan a cikin tafsirai kuma ka je ka duba, duk zaka samu sun ka kawo, ƴan uwa musulmi, manyan tafsirin nan duk sun kawo wannan aya, suka ce asul azabi take, don haka an shafe ta, in ka buɗe daga Bakara har Nasi ba za ka ganta ba, amma hukuncin ta yake nan. Wani irin hukunci ne wannan, ƴan uwa musulmi? Hukuncin Allah yana cikin littafin Allah. Don haka ashe kenan wannan aya ba gaskiya bace, ba aya bace a cikin Alƙur'ani. Wato suka ce Sayyidina Umar ya taɓa kawo wannan aya. Sayyidina Umar wai ya ce yana jin tsoron zamani in yayi tsawo, mutane su zo su ce sun ga abin nan, mutum ya kashe rai a kashe shi, mutum ya yi kaza a masa, mutum ya yi sata a yanke masa hannu. Yana jin tsoron zamani yayi yawa, mutane su zo su ce ba su ga idan mutum ya yi zina a jefe shi har lahira Alƙur'ani ba. Wai Sayyidina Umar ya ce to wannan ayan rajamu, wai Sayyidina Umar ya ce to mu mun qara'a na hawa wa ainaha, mun karanta ta, mun haddace ta. Yace laulal mala, ba don ina jin tsoron zargi ba, ya ce la radatu, da na maida ita cikin Alqur'ani. Wai Sayyidina Umar yana jin tsoron zargi da ya maida wannan aya. Wani Umar din Umar yake jin tsoron zargi akan addini? Ai wannan ba na kasa Umar, Sayyidina Umar ne. Don haka wannan aya babu ita daga Bakara har Nasi. Idan kuma an ce akwai ta, to yaya za a yi a samu rabin ɗa a masa cikakke, bawa a masa rabi, ya za a samu rabin nan? Su ma maluma sun tabbatar mana babu, ɗan uwa musulmi. Don haka ashe kenan mai mazinaci da mazinaciya bulala 100, idan bayi ne bulala 50 50, in ji Allah. Shine Allah ya ce fa in usinna, idan suka katangu, fa in ataina bi fahishatin, bayin nan sai suka zo da zina, fa alaihinna nisfu ma alal musanati, abin da yake kansu rabin wanda za a yi wa ƴaƴa, in ji Allah, min al azabi, na azaba, amir jaldi bulalan nan. Allah ya ce zalika, ai ko dama da aka ce wa man la yattaqi minkum qawlan an yankiyal musanati fa mimma malakat aymanukum, wanda bai da iko da zai auri ƴaƴa masu daraja ya rage buri ya je ya auri bayi marasa daraja. Zalika, wancan halacci da Allah ya muku, Allah ya ce liman khashiyal anata minkum, liman khashiyal zina minkum, ga wanda ya ji tsoron zina ne daga cikin ku. Domin Allah na so ku auri mata, ku haifi ƴaƴa, ƴaƴan su zama ƴaƴa a harar. Amma idan ka auro baiwa, ka haifi ƴaƴa, ƴaƴan bayi ne. Shi yasa Allah ya ce ba riba liman khashiyal anata minkum. Duk wanda ya auro baiwa ya zo yana kwanciya da ita, duk ƴaƴan da ta haifa bayi ne, ƴan uwa musulmi. Auren baiwa ana yin ta liman khashiyal anata minkum, ga wanda ya ji tsoron yin zina daga cikin ku. To idan kun duba irin wannan ma na kasa, in ji Allah, wa an tasbiru, ku yi haƙuri ba ku auri baiwar ba, ku kame ba ku yi zina ba, har ku samu kuɗi ku auri a hara ƴaƴa wato masu daraja, khairun lakum, ai shine yafi alheri gare ku, ai daga auren bayi. Auren bayi babu daraja, ɗan uwa musulmi. Domin su bayi idan ka auro su a wajen masu shi, ran da aure ya mutu dai ina za ta koma? To za ta kwashe ƴaƴanta fa, bayi ne, don ba ƴanta ta ba. Mace ba ta haihuwan ɗa sai ran da aka ƴanta ta. Ran da aka ƴanta ta, to shikenan duk wanda za ta haifa ƴaƴa ne. Amma in dai ba ‘yanta ta ba ka auro ta, duk abin da ta haifa, don haka idan ta tashi za ta koma da ‘ya'yanta da kowa ƙarƙashin wancan mai gida nata, don tana ƙarƙashin ƙangin bauta.
Shi yasa Allah ya ce wa an tasbiru, da za ku yi haƙuri ma ku samu kuɗin da za ku auri ƴaƴa wanda in kun haihu da su, ko da aure ya mutu, za su tafi su bar muku ƴaƴanku a gidanku. Khairul lakum, wannan yafi alheri gare ku, inji Allah subhanahu wataala. Wallahu, Allah, gafurun, mai gafara ne ga wanda ya saba kuma ya tuba, rahimun, mai jin kai, inji Allah subhanahu wataala. Ashe auren baiwa, kun ji abin da ya faɗa. Zalika, wancan ba dama da Allah ya ba ku na auren wato bayi, liman khashiyal anata minkum, ga wanda ya ji tsoron zina daga cikin ku. Maimakon mutum ya je ya fada zina, to ya je ya auro baiwa mara daraja irin wannan ya kare kansa da zina, ba wanda ya isa ya ce zina yake, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce,
يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم.
Ya ce mana,
والله عليم حكيم.
Yuridu Allah, Allah yana so ne da wayannan ayoyi da yake faɗa muku, liyubayyana lakum, ya bayyana muku, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, addini tsantsansa irin yadda mutanen farko suka yi addini, wa yahdiyakum, kuma ya gwada muku, ya shiryar da ku sunanan ladina min qablikum, wato addinin waɗanda suka wuce gabaninku. Don dama Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan addini da kake yi, sunnata man qad arsalna qablaka min rusulina wa la tajidu li sunnatina tahwila. Wannan addini da muka dora ka akai ya Rasulullahi, addinin annabawan da aka aiko gabaninka ne. Kuma ga sunnan Allah wanda ya tsara wannan addini ya ba su, ya baka addini iri ɗaya, ba za ka samu canji ko saɓani a tsakani ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yuridu Allah, Allah yana so ne li yubayyana lakum, ya bayyana muku yanda ake addinin nan, wa yahdiyakum, ya shiryar da ku, ya gwada muku sunanan ladina min qablikum, addinin waɗanda suka gabace ku, wa yatuba alaikum, kuma yana so ya nuna muku hanyar da za ku bi, ya riƙa karɓan tuba a wajen ku, in ji Allah. Wallahu, Allah, alimun, masani ne da halayenku, hakimun, goni ga tsara dokoki, in ji Allah. Sai ya ce,
والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات.
Na'am.
ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما.
Wallahu, Allah dai, yuridu, yana so ne da irin bayanin da yake muku da ayoyin na Alqur'ani na an ya tuba alaikum, ya karɓi tuba akan ku ga laifukan da kuka yi. Wa yuridu allazina yattabi'una shahawati, su ko waɗanda suke bin abun son zuciyarsu na shi'awa shi'awe na zina da sauran barna, suna so an tamilu, ku karkata, ku je ku ta barna tare da su, mailan, karkata, azima, wanda yake mai kyau. Allah na so ya shiryar da ku, ya gwada muku hanyar da za ku shiga aljanna. Su ko masu son bi ayan son zuciyarsu suna neman su karkatar da ku ku bata, a je a yi mutuwan kasko a cikin wutar jahannama. Allah Ubangiji ya kare mu. Sai ya ce,
يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا.
Yuridu Allah, Allah na so ne dai ya ku musulmi, ya ummata Muhammad, ya al'umman Annabi Muhammadu, ay yukhaffifa ankum, ya sauƙaƙa muku, cewa da yayi idan ba ku samu halin da za ku auri ƴaƴan nan ba, ku je ku auro bayi marasa daraja. To Allah yana so ay yukhaffifa ankum, ya sauƙaƙa muku. Gami ya ce ya sani wa khuliqal insanu da'ifa, an halicci mutum mai ɗan karen rauni, bai iya jurewa ta wajen harkar mata, yanzu zai faɗa kuskure. Maimakon haka Allah ya ce na sauƙaƙa muku, ku je ku auro bayi ku kare kanku daga zina. Auren baiwa kare kai ne daga zina, inji Allah. Ya ce na sani wa khuliqal insanu, an halicci mutum da'ifa, mai raunin gaske ne, inji Allah subhanahu wata'ala. Sai ya ce,
يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما.
Ya ce, Ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, kar ku yadda ku ci dukiyoyinku a tsakaninku bil batil, ta hanyar barna, ta hanyar zalunci, wal gasabi, da ƙwace, wal kadhibi wal halabil kadhibi, da rantsuwa na ƙarya, wa shaidi zuwar, da kuma shaidan zuwa. Kar ku yadda ku ci dukiyar ɗan uwanku da irin wannan hanya, Da zalunci da damfara, sannan kuma ku je ku rantsuwar ƙarya akan dukiyar da ba taku ba, a ce tunda kun rantsu lalle a maida muku dukiyar, alhali ƙarya kuka yi. Da shaidan zur akan dukiyar da ba taku ba, Allah ya hana a ci dukiyar da juna ta irin wannan hanyoyi na barna ɗin yi Allah. Illa an takuna tijaratan, ta ina za ku samu ku ci dukiyar junanku? Sai in ta kasance kasuwanci ne, kasuwancin ma an tarabin minkum, sai bisa wani yarjejeniya daga gare ku, kun yarjejeniya, a inda yarjejeniya za a ci dukiya ɗan uwa musulmi. Wala taqtulu anfusakum, kar ku yadda ku kashe kanku da kanku. Duk wanda ya rabe ya buge wani ta hanyar gasu ya ƙwace masa dukiya ya buge shi, ko ta hanyar rantsuwan ƙarya, ko ta hanyar shaidan zur, ko kuma ta hanyar zalunci, ɗan uwa musulmi, wannan ya kashe kansa da kansa. Allah ce kar ku irin wannan, wala taqtulu anfusakum, kar ku kashe kanku da kanku irin wannan zalunci. Inna Allah, lalle Allah kana bikum rahima, Allah fa mai tausayi ne gare ku. Allah na jin tausayin ku, ko kuma kuna so ku fada wuta da kanku. Allah ce kar ku yi haka. Sai ya ce
ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا.
Ya ce mana Wa man yaf'al zalika, duk wanda ya aikata haka, cin dukiya ta hanyar ƙwace ko rantsuwar ƙarya ko shaidan zur ta hanyar zalunci, inji Allah subhanahu wa ta'ala, udwanan, ta hanyar ƙetare iyaka, wato ta hanyar gasbu, ko ka buge mutum kafi ƙarfinsa ka ƙwace dukiya, ko ka zo gidanka ka fi ƙarfinka ka kwashe masa dukiya, wa zulman, ko kuma ka bi ta wata hanyar zalunci ka cinye masa dukiya. Allah ya ce mai wannan sana'a fa saufa, da sannu in kiyama ta tsaya, nuslihi nara, Allah ya ce za mu shigar da shi cikin wuta. Wa kana zalika, kuma yin haka in a wajen Allah, ya je kiyama Allah ya sa shi wutar, alallahi wajen Allah yasiran, abu ne mai sauƙi, dan uwa musulmi. Sai duk wanda yake haka sai ya tuba. Sai ya ce
إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما.
Allah ya ce in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu, idan kuka nisanci kaba'ira manya-manyan ma tunhauna anhu, abinda ake hana ku daga cikin wannan sura da ake faɗa mana, kuka nisance su, manya-manyan kaba'irai, kaba'irai an san su, maluma sun kai su har 70. To maluma ne kowa ko bai karatu ba ya san manya-manyan kaba'irai suna nan a shimfiɗi, yan uwa musulmi. To idan kuka nisance su, Allah ya ce nukaffir ankum sayyi'atikum, za mu kankare muku ƙanana ƙananan, inji Allah. Wa nudkhilkum, ko mu shigar da ku, mudkhalan, mashiga, karima, mai mutunci, mai daraja, ita ce gidan aljanna. Sai ya ce
ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض، للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبوا.
Ya ce mana
واسألوا الله من فضله، إن الله كان بكل شيء عليما.
Allah ya ce wala tatamannaw ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd. Ya ku ummata Muhammadi, ya al'umman annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kada ku yi buri, kada ku yi hasadan ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd, abunda Allah ya bibi da shashin ku akan shashi. Hasada ba ta da kyau. Mai hasada ko yana addini Allah baya karɓa, ɗan uwa musulmi. Ko me yake hasada ba ta da kyau. Kada ku yi hasadan abunda Allah ya fifita shashin ku akan shashi. In dai musulmi dan uwanka ne, ka masa fatan alkhairi, ba hana ka je ka nemi naka ba, amma kar ka yi hasada ko ka shiga tsakanin mutum da abin da zai ci abinci. Wannan mummunan ɗabi'a ne, dan uwa musulmi, Allah baya yarda. Mai haka in yana yi fa bashi da addini, dan uwa musulmi. Lirrijali nasibun, maza suna da rabo, min maktasabu, daga abin da suka aikata. Kai ma ka je kai aiki, Allah baka naka kaso. Walin nisa'i nasibun, mata ma suna da rabo, min maktasabana, daga abin da suka aikata. Kasuwanci ne ko wani neman, kowa ya je ya nema, Allah zai bashi rabonsa, maimakon ya tsaya hasada kan abin da aka ba ɗan uwansa. Kowannen ku ya tafi, was'alullah, ku roki Allah, min fadalihi aw min malihi, na dukiyarsa, Allah zai ba ku. Kowa ya shiga nema, wato ya je roki Allah, Allah zai bashi. Inna Allah, lalle Allah kana ya kasance bi kulli shay'in, game da dukkan komai da kuke gudanarwa a tsakanin ku dai, aliman, masani ne da halin da kuke ciki. Sai ya ce
ولكل جعلنا موالي مما ترك الوالدان والأقربون.
Ce mana.
والذين عقدت أيمانكم فآتوهم نصيبهم إن الله كان على كل شيء شهيدا.
Wali kullin, kowane ɗaya daga cikinku, maza ne ko mata, kowanne ku ji Allah mun sanya masa mawaliya, ai mawarita, mai gado. Mun sanya masa mai gado, kowanne daga cikin ku mun sanya masa mai gado, babu wanda zai mutu dukiyarsa ta talafa inda yana da dangi ɓangaren uwa ko ɓangaren uba. Allah ya ce mimma tarakal walidani, daga abin da uwa da uba suka bari, mun sanya ƴaƴansa su gaje shi. Wal aqrabuna, haka nan ƴan uwa za su iya gadan ƴan uwa. Wallazina aqadat aymanukum, to waɗanda kuma alƙawarin ku suka kulla, waɗanda za su yi gado da sun ƙare, ƴan uwa musulmi, uwaye da ƴaƴa da yayu da ƙanne ƴan uwa, ƴan uwan uba da ɓangaren ƴan uwan uwa, waɗannan su ne dangi masu gado. Wallazina aqadat aymanukum, amma waɗanda alƙawarin ku suka kulla, bayi ne suke ƙarƙashin ku, ko kuma kun ɗauko ƴaƴan ƴan uwanku ne wanda suna ƙarƙashin su, ƙarƙashin ku, kuna koya musu wato sana'a da sauran kasuwanci. To idan kun tashi bisa alƙawarin da kuka kulla da sunan, fa atuhum nasibahum, ku basu wato rabansu, ku basu rabansu da kuka yanka musu. Idan yaro yana ƙarƙashin ka, dama akan yi sallama ga yanda aka saba al'adan kasuwanci, haka ne ko ba haka ba? A ce yau za a warewa ne, to ware wannan ba koransa ake yi ba, a'a, akan ce to yau an sallame ka, ga wannan jari, kai kuma ka je ka yi naka. Haka ne ko ba haka ba? To ire-iren waɗanda ba su da gado ƙarƙashin ku, to ana kulla wannan alƙawari da su ne. ‘Ya'yan ‘yan uwa ne ko bayi da suke ƙarƙashin ku ne, waɗanda ba za su gadon ku ba, gashi suna muku harka da dukiya, ɗan uwa musulmi. Ire-iren wannan Allah ya ce fa'atuhum nasibahum, ku ba su rabon su. Idan ma ba ku ba su kuna da rai ba, to akan rubuta takarda a ajiye, wane da wane da wane ba ‘ya'yana ba ne, ba su da gado, amma gashi suna min hidima a dukiyata. To ko da bayan ya mutu sai ya ce to a ɗauki wane a ba kaza, a ba wane kaza, a ba wane kaza, sai ka ajiye takarda. Ko da ka mutu baka ba su ba, in an ɗauko wannan takarda, to in an nuna za a cire musu wannan haƙƙi nasu, su ne haƙƙin nasu, ɗan uwa musu. Shine Allah ya ce fa atuhum nasibahum, a ba su rabon su. Allah ya ce inna Allah, lalle Allah, kana ala kulli shay'in, a bisa dukkan komi da kuke gudanarwa fa, shahidan ai hadiran, Allah shi ba yana wurin, yana ga yadda kuke yi, ɗan uwa musulmi. Sai ya ce
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم.
Na'am.
فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله.
Na'am.
واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن.
Ya ce mana.
فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا إن الله كان عليا كبيرا.
Wato sura dai tana nan akan kambinta, tana mana magana aure, ta haramta mana wasu mata kuma ta halatta mana wasu mu aura. Rijalu, mazaje, qawwamu ne, su ne mafiya ƙarfi alal nisa'i akan mata. Ku ji da kyau da babban murya, maza su ne mafiya ƙarfi akan mata. Duk yanda suka kai, miye dalili? Allah ya ce ga dalili, bima faddala Allah ba'dahum ala ba'd, saboda fifikon da Allah ya ba shashi akan shashi. Wato ku dubi gado, namiji yana da kaso biyu, mace tana da kaso nawa? Ɗaya. Ku dubi shaida, idan an samu namiji ɗaya ba a samu ɗaya, za a nemo mata nawa? Biyu. Ire-iren waɗannan duka Allah ya fifita maza akan mata. Daɗin daɗawa, wa bima anfaqu min amwalihim, da kuma abin da su mazan suke ciyar da matan daga dukiyarsu. Mace ko mai kuɗi ce ka aure ta, to kai za ka yi cefane. Bar gani tana yi, ran da ka dawo za ta ɗauko dogon takarda ta ce dan nan ma na sai daddawan kaza, na sai kukan kaza, na sai kaza. Sai ta mika maka takarda. Kana son mi kenan? Biya. Duk haka ake mana gidajen nan ba da mu almajirai da babu da kuɗi. Yawwa, ko ka kwanta ana ce fa ne, akwai ran da za a zata sun ji alaman kuɗi a jihun ka za a ɗauko. Ga takardar abin da ce fa ne ba. Malam sai dai kai shiru a kaɗa maka wallahi. Gani gaskiya aka faɗa, ƙarya dole ka biya. Yau dama an saya baka sani ba, yan uwa musulmi. To sai da wannan ne Allah ya ce maza su aka ba kambin ƙarfi. Domin ko ita mai kuɗi ce, wallahi kai za ka yi ce fa ne. Ko kai ita mai dukiya ce ka aure ta, in ba ka ce fa ne auren zai mutu kan ce fa ne kawai.
Allah ya ce wa mimma anfaqu min amwalihim, saboda su mazan ne suke ciyar da matan ta dukiyarsu. To amma fa salihatu, matan kware, malam ku ji matan da Allah ya yi ba, suna ɗaya daga cikin ƴaƴan aljanna. Fa salihatu, matan kware, qanitatun, masu kaskantar da kai zuwa ga Allah ta hanyar biyayya ga miji, masu kaskantar da kai ga Alqur'ani ta hanyar biyayya ga miji, masu kaskantar da kai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, su Annabi da'a ta hanyar biyayya ga miji. Domin in mace tana kaskantar da kai, tana biyayya ga mijinta kamar yadda Allah ya ce, ta bi Allah, ta bi manzon Allah, ta bi Alqur'ani. Allah ya ce to wayannan mutane hafizatun, su ne masu kariya, su ne masu kiyayewa lil gaibi, ay lil gaibi azwaji, ga gaibin mazansu. Idan mazan sun fita, suna kare farjinsu, ba mai ganin farjinsu, ba mai saduwa da farjinsu sai mijinsu ya dawo. Karewan farko kenan. Kuma hafizatun limali azwajihinna, suna adana dukiyan wato mazajen su, koda mazan ba sa nan, su adana musu wannan riga ne ta adana, dukiyarsa ne ta adana. Kuma hafizatun li abna'i azwajihinna, suna kiyaye ƴaƴan mazajen su, sawa'un su suka haife su ko na kishiyarsu ne ko kuma an mutu an bar musu. To duk matan da kai wata kai wannan matsayi, Allah da kansa yake yabon ta ƴar aljanna ce. Wato tana kiyaye wannan abubuwa, musamman kun san abubuwa ya fita barbarewa wajen ƴaƴa, haka ne ko? Wata ja'iran ko a ƴaƴanta ma sai ta yi wa mugunta don miji ya ji haushi. Ƴaƴanta na cikin ta wallahi, wai ko ta zage shi ma kana ji wajen ka ji haushi, ko ta mare shi kai mijin ka ji haushi wajen ana so a bata maka rai. Malam, mata suna da irin wannan hila. Yo balle irin wannan kan tana yi wa ƴaƴanta ma aka bar mata ƴaƴan kishiya, ko ka kishiyan ta mutu ta bata da ƴaƴa. Malam, irin wannan ba sai abin da Allah ya yi ba. Ɗan uwa musulmi, mata wannan mummunan abu ne. Idan kin yi haka kin yi faɗa da Allah. Ki kiyaye farjinki sai a mijinki, ko yana nan ko baya nan, ki kiyaye masa dukiyarsa, ki kiyaye masa abubuwan amfaninsa, ki kiyaye masa ƴaƴansa, ke kika haifa ko na kishiyanki ne ko an mutu an bar miki, ki adana musu, ki musu tarbiyya domin Allah. Bima hafizallahu, su ma suna yi ne da yanda Allah ya, duk wanda kaga tana haka Allah ya wata kariya. Ya cire ta a cikin mutanen banza, ya sa ta a cikin mata ɗan aljanna wanda in kiyama ta yi. Amma in ba haka kike ba, al'amarin ki ya tabarbare duniya da lahira. Kuma ƴaƴan miji ana adana su, ana kyautata musu, ke kika haifa ko ƴar kishiyanki ne ko an mutu an barki ne, idan ba ta adana su, kamar yadda kika ga kishiyanki ta mutu ta bar miki ƴaƴa, ki tabbatar ke ma wata ran zaki mutu ki bar wa wata. Yanzu muguntan da kike wa ƴaƴan da ba nakin nan ba, kina so in kin mutu ai wa ƴaƴanki? To ki adana ƴaƴan wani, ƴaƴanki kike adanawa. Ko namiji ne aka bar masa ya adana ƴaƴan wani, ƴaƴansa yake adana, wallahi ko bayan ya mutu Allah zai riƙe masa ƴaƴansa bai da haufi. Ɗan uwa musulmi, wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alaihim, su ma masu dallazawa ‘ya'yan wasu su ji tsoron inji Allah da za su bar nasu ‘ya'yan rauna nasu mutu su ba su, kuma suna tsoron tozarta a kansu, sai tunani su gani. Don haka shi ɗan uwa musulmi, mace mai kyau wanda take ƙanita hafiza lil gaibi bima hafiza Allah, Allah ne ya kare take haka. Wallati matan da kuma za ta kafu na kuke jin tsoron nushuzahunna, kudundunansu, ka je ka biya sadaki an zo ta ki kwanciya da kai, kai kai ta ki kwanciya da kai, kudunduno ne. Ko kuma tana zagin iyayenka, kudunduno ne. Ko ta kawo tashin hankali a gidan, kudunduno ne. Ɗan uwa musulmi, wannan duka kudunduno ne. In ka samu ja'ira wanda ba baiwar Allah irin wacce aka gama bayanin nan ta ba, fa izuhunna, to ku musu wa'azi da littafin Allah da ayoyin Allah. Ku zaunar da su ku ce Allah ya ce kaza, Allah ya ce kaza, Allah ya ce kaza. Idan mumina ce za ta yi da wa'azin Allah, ai ta san dai Allah ne ya yi ta. Ta san Alqur'ani ba naka ba ne, kai mijin na Allah ne. Ka ja mata ayoyi ka ce ga abin da Allah ya ce, ga abin da idan baiwar Allah ce za ta yi tuba abinta. In kuka musu wa'azi da ayoyin Allah suka ki, Allah ya ce to wahjuruhunna fil mabadi, ku kauce musu a wajen kwanciya, ku kaurace musu wajen kwanciya. Kauracewan farko, in kun kwanta da ita kuna kallon juna, kai ka juya baya, ka juya mata baya. Kauracewan farko kenan, don mace ba ta so ka juya mata baya. In ta nemi ka juyo ka ki, ka kaurace mata. Idan ta bata lura ba, to ka kaurace mata wajen kwanciya. In ta kwanta a sama, ka kwanta a ƙasa. In ta biyo ka ƙasa, ka kwanta a sama. Ka nuna mata dai ranka dai ya ɓaci akan wannan al'amari, in ji Allah. Idan kuka yi haka, ja'ira ce, ka gani guri yayi nisa, kai na juyawa, kai na rabuwa da gadon, bata kula ba, Wannan ja'ira ce, akwai shaidan tare da ita. Allah ya ce wadribuhunna, ku buge su. A sa duka, amma maluma sun ce gairu mubarrihin, ba dukan da zai nakasa ta ba, kuma ba duka wanda zai mata nakashi ba, ka buge ta ka zana mata fuska ta koma wata bagobira, ka bata mata kyawunta. To ba a son irin wannan duka ma, in ji malamai. A dai duka dai duka dai wanda dai na barazana, wanda zai sa ta wa'azantu ta tsori da yake Allah ya san su matsorata ne, za su ce yanzu sun bari, in ji Allah subhanahu wataala. Idan an yi wannan nau'ukan wa'azi, fa in ata'anakum, idan suka bi ku, shin ba dai su kwanta da ku kuke so ba? To yanzu sun dawo suna kwanciya da ku. Kai ma malam taku me kake nema, ba haka ba ne? Abu yayi daidai. To fala tabghu alaihin sabila, kar ku nemi hanyar cutar da ita. Abin da kuke nema dai yanzu ya samu alaka ba ta ba da. In dai ba uzuri aka bayar ba, ko a'a zan tafi dawafi, ko kuma a'a akwai ga dai dalili irin wannan dalilai, to a karɓi wannan dalilai domin uzuri, in ji Allah subhanahu wata'ala. Amma haka kawai to shikenan sun bi, to fala tabghu alaihin sabila. Inna Allah, lallai Allah, idan kana ga kuma baiwar Allah nan ta maka da'a, ka samu abin da kake so, kuma ka zalunce ta don ka fi ta ƙarfi, Allah ya ce kana shi ma Allah ya kasance aliyya, shine maɗaukaki, kai kuma Allah yana sama da kai. Yanda ka zalunce ta nan Allah zai cike ka. Kabiran, Allah shine babba akan kowaye, yanda ka zalunce ta kuma Allah zai zo ya kama ka. Ɗan uwa musulmi, lokacin yayi ko? To sai mu dakata a nan, ɗan uwa musulmi. Abinda muka fassara da kuskure Allah ya gafarta mana, abinda muka faɗa daidai da ni da ku masu sauraro na nan cikin gida da na waje, Allah ya tara mu a cikin lana ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu. Wato ɗaliban ko kuma almajiran Sheikh Alhassan Lamido wanda suka buɗe wannan page sun ce a ƙara sanatarwa akan wannan page da suka buɗe. Sun buɗe page, page sunansa ko? Page ko? To, sun buɗe sunan page ɗin almajiran Sheikh Alhassan Lamido. Idan ka shiga ciki zaka ga bidiyo ko? Sai ka danna bidiyo din, zaka kama layi daga farkon karatunmu har mu tashi kana kallo layi, wato layi, eh, ake nufi layi da Hausa. Kai tsaye ko? Eh, zaka ga mu kai tsaye har a tashi, ɗan uwa musulmi. To Allah Ubangiji ya mana muwafaqa. Allah ka zo da mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qawmil kafirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Masha Allah.